Mu bai isa ya tsorata mu ba, kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su jo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka ɓuya a cikin daji. Ka fito mana a yi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne. Ba irin ƙoƙarin da Shekau bai yi ba a kanmu na ya tsorata mu mu yi shiru, ba mu yi shiru ba. Kuma gashi alhamdulillah yau mun ga bayan Shekau, kuma in Allah ya yarda shi ma Bello Turji sai mun ga bayan shi. Insha Allah ina fatan Allah ya kai mu ranar da za a kamo shi a wulaƙance kamar ɓera, ko a kashe shi a wulaƙance kamar kare, kamar yadda yake wulaƙanta bayan Allah. Insha Allah muna nan a raye sai mun ga wannan rana. In ban da ma maganar ta'addanci muke da kuma haƙƙin bayan Allah, ai Bello Turji bai ma kai a ce za a yi masa martani ba. Amma abin da ya sa ka ga yake ta yawan fitar da bidiyo kwanan nan yana surutai yana soki burutsu, manya-manyan dalilai ne guda uku. Abu na farko shine ya tada hankalin shi ne, wai dole shi sai ya wanke kanshi daga ɗan ta'adda, ɓarawo, kidnapper, ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani. Yana ƙoƙarin kamar nuna cewa kare haƙƙin Fulani yake, bayan kowa ya san cewa ɗan ta'adda ne, ɓarawo ne, mai garkuwa da mutane. Kuma su Fulanin kansu sun san haka, ba sa goyon bayan shi, ba sa ƙaunarsa, sun san cewa a yau al'ummar Fulani ba su da matsalar da take ɓata musu suna, take ɓata musu rai kamar Bello Turji da sauran ire-irensa. Kuma wato ko bidiyo miliyan 1 zai yi na ƙoƙarin wanke sunan shi daga ta'addancin da yake da kuma zaman shi na ɗan ta'adda ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani, duniya ba za ta yarda da shi ba. Abu na biyu shine wai irin waɗannan surutai ƙoƙari yake wai ya tsorata mutane da shi, wanda kuma mu bai isa ya tsorata mu ba. Wanda suka fi shi ta'addanci da shan jinin al'umma ma sun yi ƙoƙarin tsorata mu a baya kuma ba su yi nasara ba. Shekau bai yi ba a kanmu na ya tsorata mu mu yi shiru, ba mu yi shiru ba. Kuma gashi alhamdulillah yau mun ga bayan Shekau, kuma in Allah ya yarda shi ma Bello Turji sai mun ga bayan shi. Insha Allah ina fatan Allah ya kai mu ranar da za a kamo shi a wulaƙance kamar ɓera, ko a kashe shi a wulaƙance kamar kare, kamar yadda yake wulaƙanta bayan Allah. Insha Allah muna nan a raye sai mun ga wannan rana. Tsorata mu ba, kamar yadda yake da rai ɗaya, mu ma rai ɗaya ne da mu. Kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su jo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka ɓuya a cikin daji. Ka fito mana a yi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne. Ƙarshe da ya sa ka ga yana wannan surutai da soki burutsu kwanan nan, wato rena gwamnati ya yi. Gwamnati ce ta ƙi tashi ta yi yadda ya dace wajen yaƙar waɗannan 'yan iska. Gwamnati ce ta kasa tashi ta yi abin da ya dace wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda, ɓarayi, masu garkuwa da mutane, azzalumai. Shi yasa har suka rena gwamnati suke fitowa suna irin waɗannan maganganu. Wai har yana cewa duka musulmai duk duniya 'yan uwan shi ne. Wannan maganar banza ce. Waɗanda kake kashewa a jihar Zamfara da Katsina da sauran gurare, gurin da aka haife ka, su menene? Wani irin addini ne ya koyar da kai shan jinin mutane waɗanda ba su jo ba su gani ba, bayan saboda tsabar kai matsoraci ne, ka je kana ɓuya a cikin daji sai dai ka kashe mata da tsofi da bayin Allah wanda ba su da makamai? In ka isa ka fito mana a yi gaba da gaba da kai. Maganar banza ce, ƙoƙari ne na tsorata mutane su yi shiru. Ba za mu yi shiru ba, insha Allah. Fafutukarmu na ƙoƙarin yaƙar waɗannan 'yan ta'adda yanzu ma muka fara shi. Yanzu ma muka fara shi, dole za mu ci gaba da yaƙar su da duk abin da muke da shi har sai Allah ya kawo mana ƙarshen su.